Najeriya yanzu ya sani cewar wannan gwamnati Abba ne ya ci zaɓe ran da aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano.
Da abu yana kotu sai a saurara tukunna.
To kaga harami a kotu? Ai haram ne. Duk abin da suke yanzu kowa ya san haram ne. Allah ne ya kawo mu wani irin zamani. Manya mutane ba sa magana. Mutane ba sa ba da shawara, mutane ba sa ɗaukar mataki. Amma ba haka ba, wannan tun an riga an gama da shi tsarinsa, ba a son tsarin, baya taimakon mu a jihar Kano.
To, a mai girma sanata, wani abu da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa al'ummar jihar Kano albishir shine ba da ilimi kyauta a yau ɗin nan da aka rantsar da shi. A suna magana cewa dama ba ku da abin da kuke goranta musu, musamman ɗaukar nauyin ɗalibai da ba da ilimi kyauta, su ma gashi sun yi.
To da me yasa ba su yi ba? Da dama mun ce su yi. Mu ne fa muka ɗauko shi fa, ni fa aka zo kowa ya kewaye ce kai nace ku sa wannan. Zaton shekararsa da darajarsa ta kai. Zaton zai riƙe mu cikin mutunci da daraja. Amma aka wayi gwari suka saki layi suka dinga yin abubuwa na ɓatanci ga al'ummar jihar Kano. Duk abin da gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da shi, su suna ɗaya gurin. Ai da ma mun ci a zo ai kuma irin wannan sun ta faɗa suna cewa za su yi. Amma babban matsalar da muke fama da ita ita ce babba ya faɗi magana da ya san ba gaskiya ba ne, ya san shi da kansa ƙarya yake yi, sai kuma ya zo ya faɗa a duk duniya ta ɗauka domin ran nan a yi matafi. To gobe fa in ba gaskiya ba ne, jibi fa ai sun faɗi irin wannan. Haka suka yi. Akwai wanda ya zo ke gaya mu cewar su kansu principal haɗa su kawai ake da mutane, mutane su daina biyan kuɗi a makaranta, su kuma daga nan ba su kai musu ba. Mu lokacin mu fa muka zo ga baki ɗaya muka ɗauka secondary schools na Kano. Nawa ake baku lokacin nan ma baya 700 bakwai. Muka sa shi duk wata uku mu ba su kuɗin nan su je su yi. Saboda haka yanzu haɗa mutanen principal kawai yake yi. Duk da principal ɗin ma wani lokacin sai ka ce Allah ya ƙara musu, saboda yanzu kuɗi kake bayarwa ma ka samu. Labarin da ake gaya min kenan yanzu ka je wannan gidan malamai da ake faɗa, abubuwan babu kyau da suke faruwa, musamman abubuwan da ake wa mata a gurin nan, wulakantar da su da ake a gurin. Su je su bincika su ji.
Kana nufin ka ce takardar aikin ma sai an saya?
Saya ake yi. Labarin da zo mutane suka zo suka gaya min kenan, saya ake yi. Waɗansu kuma waɗanda suke mata musamman sai an saka su a cikin wani hali, sannan a je a ce a ba su wannan irin wannan makami. Duk irin wannan abubuwa ne ba zai taimaka ba. Abin da ake so shine wance ta cancanta a bata, wanda ya cancanta a bashi. Amma aka shigo da irin waɗannan abubuwa na makirce makirce da zalunci, to ba inda za a je.
To ina ganin mu koma batun kujerarka da kake yan kwanaki suka rage maka ta majalisar dattawa. Ba mu sani ba, ana ta ko a yan kwanakin nan ana ta jifan ka da kalaman cewa gwanda ma ka yi ka tarkata ka tafi, saboda ba a ga wani abu da ka zo da jihar Kano da shi ba a matsayin ka na wakilin Kano ta tsakiya.
Ta wannan tambayar an tambaya, an tambaya, na ba da amsa. Abubuwan da na yi suna nan barkatai, waɗanda suke na taimakawa a jihar Kano, aikace wanda aka kai musu ayyuka an kai musu, waɗanda aka yi dokoki da muka yi ko ni directly ko kuma wanda na taimaka aka yi, duka suna nan. Amma babban abin da na gaya mutane shine dama ita majalisa ba tsari na bace.
Me yasa ba ta zama tsarin ka ba?
Yawwa, tsari na so nake duk abin da muka zauna aka zartar ya zama mutane sun amfana da shi. Amma kana majalisa in ka yi kuduri, kuduri hira, kuduri zance, ni da ni za a zauna ana zance? Ba zai yi ba ai.
Zargin ya tabbata kuma mana.
Na cewa me?
Cewar kana zaman dumama kujera.
Ai duk an yi wannan ai saboda ganin yin abin da aka yi da ni din bai yi amfani ba. Shi sa na ce ma ba zan shiga takarar ba. Ai PDP ba yadda ba ta yi da ni ba. Kuma APC ma lokacin da muka yi 2015, abban nan shine firamare. Su suka zo suka ce da ni ga dalilai dalilai na zaɓe, mu taimaka don Buhari zo da kujerarsa. A taimaka saboda suna zaton Buhari ba zai bani komai ba, saboda haka in je in zauna. Ban ce da zo na taɓa yin majalisa. A lokacin da tafi majalisa ban san ma zan shekara 4 ba. Inda na san zan shekara 4 ma ba zan shiga ba. Yanzu ma kuma shi isa na ce ma ba zan yi ba tun farko, saboda ba aiki na ba ne.
Aiki na ni ka kalle ni sosai. Aiki na so nake muka shirya wani abu da kai yau gobe mutane su amfana. Gobe mutane su amfana.
Kana nufin ko da an yi kun yi kudiri an miƙa shi an karanta a majalisa baya kai ƙarshen abin da al'umma za su amfana kenan a majalisa zai mutu a nan za a bashe kenan.
Amma shekara 4 Kuduri dubu nawa ne aka yi wanda ni ma da ni a ciki, wanda na gabatar da kuduri daban-daban, kai ma kuma ka san na fitar da kuduri wanda suke na harkar ilimin nan ma da ake magana da sauransu. Duk wannan ba me aka yi to an yi wani abu abin da na ce a yi? Ai ba a yi ba. Ni ko ba za a zauna a yi shirme da ni ba. Ni ba zan zauna a ɓata lokaci ba. Gara ma tafi ɗaki na ina bacci, gara tafiya ta ƙasar wajen ƙaro ilimi, gara tafi je mana.
Matsayin wakilin al'umma baka tunanin nauyin da yake kanka.
Kamar ya?
Misali da kake cewa gwanda ka tafi ka je kai wani abun
mai amfani ba? In na san abin da za mu shirya da ku a nan bai da amfani, me yasa za ku zo gidana? In na san abin da zan yi a majalisa ba zai gwamnati ba za ta yi amfani da shi ba, me amfanin je in faɗa? Yanzu jami'a nawa aka ce mun kuriya ko a nan Kano an ce a yi a jami'a College of Education a mai da ita, a yi wane ne polytechnic ko a wace local government ce, a yi waye a yi waye an yi. Ni da nake son kawai in ka zo ka kamun shara a yi polytechnic goban ce a je a gina. Me zan zauna nan na yi?
Sha yanzu magani yanzu.
Sha yanzu magani yanzu. Amma wannan duk zantuka ne hira ce. Ni ko ba za a zauna a hira da ni ba.
To yanzu ya kake ji da zaka bar wannan zaure?
Murna nake, zaɓi na ne a yi. Zaɓi na ne. Ina na shiga wannan zaɓen, ina tabbatar maka da cewar cikin yarda Allah a wannan zaɓen duk da wannan hayaniya da federal might da sojoji da 'yan sanda da waye da aka aiko jihar Kano, ina tabbatar maka da cewar watakila da azumi ne nake cikin wannan nake wannan kujerar.
An ce firgita kai saboda gwamnan jihar Kano.
ai tun kama ai zaɓe Wannan kake wace da wannan duk wannan yara yaushe ma suka shiga siyasar kai nan abin nan da Allah tukunkunci kada don Allah kai magana kirki.
Mai girma sanatan Kano ta tsakiya, a menene gaskiyar raɗe-raɗin da ake cewa akwai wani zance a ƙasa na watakila jam'iyyar APC za a sauya wani yanayi da za ka tsinci kanka watakila a kujerar mataimakin shugaban ƙasa takara a shekaru masu zuwa?
Duk wannan na ji ma na ji kuma hayaniya ce ta gari, amma duka abu ne mai kyau a gona. APC nan fa da a can nake kyauta zuwa muka yi muka haɗu da su a tasha, ka zo na zo fa muka haɗu muka ce mai amana da ku, abubuwa suka zo suka tarwatse suka hargitse aka zo aka bari. Ai yanzu suka ce suna so na, kaga ai sun ga amfani na ne, kuma dama da amfanin su ne ba su sani ba. Tunda yanzu sun gani suna so shi kenan su zo ai ba siyasa muke ba.
A shirye kake kenan?
Siyasa muke, ba gashi muna magana hira ba.
To amma an ka ji fa ana kayya kayya da labari.
Ko labarin aka ɓoye mana?
Shi ne nace yanzu ku a tunaninku ni Rabi'u Kwankwaso da ba ni da muhimmanci a Kano, yan dambujiya ne aka ɗauki jama'iyyar ward, local government, state, federal ma treasury aka ƙwace aka ba su. Sai kuma yanzu aka ce kuma ina maganar zan zama vice president. Saboda Allah kana suna ba za ka gode Allah ba.
Maganar gaskiya lissafi ne ake tunanin cewa lissafi ne ya nuna haka tun da farko. An ga irin tsarin da ka taho da shi. Ana ganin cewar idan har ba a jefa maka waigi ba, to fa akwai wasu bukatu nan gaba da ake ganin za a iya samun matsala na wasu daga cikin mutanen jam'iyya mai mulki. To kuma ana ganin idan ta kai daga-daga ana ganin cewa idan har aka mika maka goron gayyatar nan cikin sauƙi za ka ce ka amsa.
Ai wannan na amsa wannan tambaya. Ina gaya maka cewar ni da na ji zancen ai godewa Allah ne. Kai ne da kuɗi a aljihunka sai suka zube, ko ka ƙyale su suka zube kana zaton banza ne. Shikenan can sai kai kwana ka dawo sai ka ga mai sayan mai gyada, sai ka tuna shi kuma tana da amfani. Aikin ka dawo kuɗin su yi jinjina su gode wa Allah. Ai kamar haka ne ita Kwankwasiya tun da muka faro ta an fara ta a sa'a cikin daraja, kuma har yanzu masu daraja suna nan. Duk wanda kaga sun fita ko dai mutum bai gane ba ko kuma darajar sa dama bata kai zauna gurin ba. Idan APC tana wannan magana, ai kaga sai mu gode wa Allah. Yau inda cewa take alhamdulillah Rabi'u Kwankwaso tunda ya tafi gashi sai nasara ake samu, za su ce za su bani wani ko ma sun ja. Saboda haka ai wannan sai mu ku gode wa Allah, ku masoya da dukkanin al'umma a gode wa Allah. Kuma siyasa muna nan muna ciki.
Abin da yake dai akwai ni daga ɓangare na, na ɗauki siyasan nan kamar wa 'yan bal ne za su je team su je su yi wasa a can, yau a cinye su, gobe su cinye. A Najeriya yanzu ya sani cewar wannan gwamnati Abba ne ya ci zaɓe ran da aka yi zaɓen gwamna a jihar Kano.
Tunda abu yana kotu sai a saurara tukunna.
To kaga harami a kotu? Ai haram ne. Duk abin da suke yanzu kowa ya san haram ne. Allah ne ya kawo mu wani irin zamani. Manya mutane ba sa magana, mutane ba sa ba da shawara, mutane ba sa ɗaukar mataki. Amma ba haka ba, wannan tun an riga an gama da shi tsarinsa, ba a son tsarin, baya taimakon mu a jihar Kano.
To, a mai girma sanata, wani abu da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje wa al'ummar jihar Kano albishir shine ba da ilimi kyauta a yau ɗin nan da aka rantsar da shi. A suna magana cewa dama ba ku da abin da kuke goranta musu, musamman ɗaukar nauyin ɗalibai da ba da ilimi kyauta, su ma gashi sun yi.
To da me yasa ba su yi ba? Da dama mun ce su yi. Mu ne fa muka ɗauko shi fa, ni fa aka zo kowa ya kewaye ce kai nace ku sa wannan. Zaton shekararsa da darajarsa ta kai. Zaton zai riƙe mu cikin mutunci da daraja. Amma aka wayi gwari suka saki layi suka dinga yin abubuwa na ɓatanci ga al'ummar jihar Kano. Duk abin da gwamnatin jihar Kano za ta ci gaba da shi, su suna ɗaya gurin. Ai da ma mun ci a zo ai kuma irin wannan sun ta faɗa suna cewa za su yi. Amma babban matsalar da muke fama da ita ita ce babba ya faɗi magana da ya san ba gaskiya ba ne, ya san shi da kansa ƙarya yake yi, sai kuma ya zo ya faɗa a duk duniya ta ɗauka domin ran nan a yi matafi. To gobe fa in ba gaskiya ba ne, jibi fa ai sun faɗi irin wannan. Haka suka yi. Akwai wanda ya zo ke gaya mu cewar su kansu principal haɗa su kawai ake da mutane, mutane su daina biyan kuɗi a makaranta, su kuma daga nan ba su kai musu ba. Mu lokacin mu farin muka zo ga baki ɗaya muka ɗauka secondary schools na Kano. Nawa ake baku lokacin nan ma baya 700 bakwai. Muka sa shi duk wata uku mu ba su kuɗin nan su je su yi. Saboda haka yanzu haɗa mutanen principal kawai yake yi. Duk da principal ɗin ma wani lokacin sai ka ce Allah ya ƙara musu, saboda yanzu kuɗi kake bayarwa ma ka samu. Labarin da ake gaya.